Masu iya magana da yakan ce sana'a sa'a, sannan sana'a maganin zaman banza. To idan dai kuna bibiye da mu a cikin wannan sashin na Gani da Ido cikin shirin Gari Ya Waye, sashin nan da ke zaburar da matasa, 'yan mata, zaurawa, matan aure, kaya da masu buƙata ta musamman su rungumi sana'a domin su zama masu dogaro da kawunansu. Mun fi mayar da hankali ne akan sana'o'in da da na yanzu, musamman sana'o'in hannu, saboda muhimmancinsa cikin al'umma. To a wannan karan kuma sashin yayi kicibis ne da wani dan matashi mai sana'an wankin azurfa. Shi ne Malam Jibrin Abdullahi Saleh, dan matashi ne wanda ya kwashe shekaru yana koyon sana'an wankin azurfa, inda daga baya ya iya kuma yake koyar da 'yan matasa domin su dogara da kawunansu. Ya shaida wa sashin Gani da Ido muhimmancin sana'ar tare da alfaharin da yake da wannan sana'ar. Kai ga dai yadda zanta tamu da shi ta kasance.
Me kake a nan, Malam Jibrin?
Wallahi na zo polish ne, na zobuna da gold.
Polish kamar ya?
Akwai wanki, sannan kuma akwai polish. So yanzu haka da na zo na polish, sakamakon abin da ya kawo nan ma ba mu da wuta a cikin kasuwa. So sai na zo nan Royal da yake suna da wuta, zan yi polish kamar yadda kuka gani da injin da nake polish din. So in na yi sai na koma shago, sai kuma na wanki.
Kana nufin shi wannan polish din shine sana'anka?
Eh, sana'a na kenan gaskiya, ni goldsmith ne.
To yaya aka yi ka tsinci kanka da wannan sana'ar?
So gaskiya magana ne mai tsawo, dan shekarun baya kamar 2010 kenan, bayan na gama secondary school, ina tare da babana a shago. So sai ya buƙaci na je gun abokina, saboda shi goldsmith ne, na je na koya aiki a wajen shi, a gyaran yan kunnaye da sarƙa haka, gyaran gold. So sai ya ce na je na koya a gun abokina. Na ɗan yi irin kamar bazan je, sai na ga muna shago kuma an kuma da ni gun gyara haka. So duk da haka dai na kwantar da hankali na dai ina koya, ina zuwa makaranta bayan na gama secondary school, high institution kenan. So dai a yanzu haka dai 2019 ne freedom, na buɗe shagona da 19 e kasan kaina niki.
Wannan sana'ar taku na wato wanke zobuna da wato azurfa da sauran gwalagwalai zai iya zama to bako a wurin sauran matasa. Yaya kake ganin yadda sana'an ke riƙe ka, duba da cewa ga kai dan matashi ne?
Eh, gaskiya alhamdulillah zan ce, dan ina jin daɗi sosai, ina samun aiki. Sannan kuma kalubalen ma da nake fuskanta yanzu shine wasu da yawa ba san cewa in zoben su ya balle ana gyarawa ba. So amma dalilin zuwa na nan da yake hanya ce.
Duba da cewa kai dan matashi ne, yaya kake ganin yanayin yadda sana'ar yake, inda wasu ma ban san ya yanayin sana'ar ba?
Eh, gaskiya alhamdulillah zan ce gaskiya, dan sana'ar nan ba abin da zan ce sai dai na gode ma Allah. Sakamakon kullum ina fito gaskiya ina samun ayyuka su, wasu lokutan ma har gida nake tafiya da su. Eh, kamar yadda nake da kayan aiki a shago, ina da su a gida ma. So da daga an kawo wuta sai na polish ina na wanke, sai na dawo kasuwa na ba mutane. Amma gaskiya alhamdulillah ina samun aiki.
Ka yi maganan cewa akwai wanda ya koya ma sana'a, wani matakai ka bi wurin ganin zuwa ka je ka koya?
Eh, gaskiya shi wanda ya koya min da yake abokina ne, so ana samun shi ana mai magana zan zo na fara koyan aikin, ban samu wata matsala gaskiya ta ɓangaren shi ba, don daɗi ma da ya ji. So na je na fara zama. So dai abin da ya sa ma har na daɗe na kai shekara 9 ina koyan aikin nan, sai da ba wai aikin kawai nake koya ba, kuma ba a nan ne karatu ba. So shi yasa in na je zan yi wata 2, wata 3 a can inda ne karatu, to zan dawo. Shi yasa ma har na kai shekara 9.
Kana nufin ka kwashe shekara 9 cir kana koyan wannan sana'ar na wato wankin zobe?
Eh, zan iya faɗan haka, sakamakon hutu ne dai gaskiya. In na dawo hutu daga makaranta sai na je shagon, sai kan na zauna a gida ba da aikin da zan yi haka, sai na je shago na ci gaba da koya haka haka dai har na kai lokacin da har na gama karatu, na ci gaba da koyon aikin gaba ɗaya. Kawai abin da nake kenan, sannan Allah ya taimake ni na freedom.
Kana nufin cewa banda wannan sana'ar akwai makaranta da kake zuwa?
Eh, gaskiya na yi karatu. Na tare 2011 na fara karatu ne, diploma na zuwa 2014. Daga nan Allah ya taimaka na ɗaura na samu BSc dina.
Daga cikin matasa suna ganin fa su idan suka yi karatu kamar sun fi ƙarfin tsayawa su yi kasuwancin nan. Yaya kake ganin irin wayannan matasa?
Gaskiya wannan tunani ne mara kyau gaskiya, saboda kamar yanzu inda ba ni da sana'an nan, so ina tunanin gaskiya akwai matsala sosai, wanda zan ga abokanai na suna yin wasu abubuwa kamar na kashe kuɗi, yauwa sa riga mai kyau ko kuma abin hawa haka. Duk wannan sai mutum yana da sana'a, saboda duk abokanai na gaskiya suna sana'a. Inda a misali na tsaya cewa ni na yi karatu ba zan koya aiki ba ko ba zan yi aikin hannu ba, na sa girman kai, dole na samu aiki na gwamnati haka. So da Allah kaɗai san cikin kuncin da nake ciki yanzu.
To amma yanzu da yake ina da aiki na normal, ba abin da ni dai da nake so gaskiya na gasa haka.
Burin duk wani bil'adama a daidai lokacin da ya koyi abu, shi ma ya ga ya koyar da wasu. Mutum nawa ka koyar wannan sana'a?
Eh, da yake kamar da na faɗan ma, 2019 ne freedom, kuma sannan freedom din sai ya zo mu biyu ne akan freedom, sannan ni da ɗan uwan aikin da muke koya. So shi yasa a har yanzu gaskiya ban ɗauki yaro, don wanda suka mun magana suna da wanda zan koya ma gaskiya suna da yawa, don ba zan iya faɗan ko mutane nawa ba ne.
Me yasa kai ka koya ne, kai ka ƙi koyar da wasu?
Eh, abin da yasa ba kamar na ki koyar da wasu ba ne, mu biyu ne a shagon, kaga ogani biyu kenan. So in ya zamanto mun sa yara kuma, sannan yanayin tunda ba wai mun daɗe da freedom ba ne, sai muka bari akan cewa in Allah ya sa da koda zuwa nan gaba haka, eh, za mu iya ɗauka. Amma a yanzu haka dai gaskiya ba chance ɗin ɗaukan yaro, sai da mu biyu ne, duk ogani ne mu gaba ɗaya.
Kana son ku ci ku kaɗai, ku cinye ku kaɗai?
Ba haka bane, amma insha Allah ni kaina ina son a ɗauki yaron, sai da kamar ayyukan da nake zuwa yi a Royal, da a ce akwai yaron da shi zan dinga aikowa. So amma yanzu abokin zama na yana shago, in an kawo aiki yana yi, ni kuma nan ina nan ina polish din.
A yayin da kake koyon wannan sana'ar da yanzu da kake cin gashin kanka, wani irin ƙalubale ka fuskanta wanda yana ci ma tuwo da a ƙwarya in ka tuna?
Eh, gaskiya akwai wasu lokuta da mai gida na ya taɓa mun wata magana, in ina so na koya aiki nan na ringa zuwa da wuri haka, sakamakon da safe ba aiki sosai, sai na samu wa'inda aka dan bari na dan ringa gyarawa. So akwai wani zobe da na taɓa zuwa da shi daga gida, nawa ne amma ya balle, ina so na gyara shi lokacin ina koya ne na gyara zoben nan yaki, da yake wuta muke amfani da shi, sai ya yi jama sannan zai kama. To da ƙarshe dai zoben nan narka shi ne gaba ɗaya don na kasa haɗa shi. So wannan abun gaskiya yanzu ba zan ma taɓa manta da wannan ba a gun koyon aiki gaskiya.
To in aka yi maganan ƙalubale, sai kuma an dawo an yi maganan alfanu. Wani alfanu ka samu ta sanadiyan wannan sana'ar wanda kana alfahari da shi?
Gaskiya ina alfahari sosai yanzu da in Allah ya so da dai har in dai na fito, gaskiya zan samu abin da har zan iya saving ma, zan iya ajiyewa. So gaskiya ina jin daɗi sosai ta yanayin aikin da nake. Da yawa kuma wasu ma ba sa son aikin nan, kamar Musa Mariya haka. Za a ga mutum sai ga yana playing big boy, ba zai iya zuwa yi aikin nan ba. Kuma gaskiya akwai alkhairi sosai, don akwai masu gidanmu da Allah ya sa sun yi arziki ta dalilin aikin. Wasu ma sun ba aikin saboda yan sun yi gaba haka, yanayin dukiyansu ya abin nan. Akwai suna nan ga arzikin ga kuma, amma still suna yi saboda ta nan din suka samu.
Kakan samu kamar nawa a kullum da wannan sana'a?
In ka san yanayin abubuwan, zan iya cewa gaba ɗaya da abin da za mu saving da kuma abin da ni zan ɗauka, abokin aiki na ya ɗauka, wani lokaci za mu samu 5,000, 6,000, wani lokaci 1,000, ya danganta dai. Amma dai gaskiya da wuya ga mun samu ƙasa da 3,000.
Yanzu ga ka a cikin shirin Gari Ya Waye, da yawa al'umma suna ta kallon ka, yaya kake ji?
Gaskiya na alfahari sosai da har sanadiyar aiki na gashi mutane sun za su fahimci wasu abubuwa wanda ba san ana gyaran nan ba, san cewa gashi in ya balle, in zobe ya balle ko sarka ta balle, ko da ba gold ba ne, ko da costume ne, muna gyarawa. So na ji daɗi sosai ta haka. Kuma kamar abokanai na, zan iya cewa matasa za su iya yin himma akan cewa zaman banza gaskiya ba shi da alfanu. Ko ya ne, one or two things ka samu ka ɗan yi wani abun, za ka ji daɗi, ko ba haka ba?
Babban magana. To da fatan sauran matasa za ku yi koyi da Malam Jibrin Abdullahi Sale, kuma ku rungumi sana'a domin kuma ku dogara da kawunan ku. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, Gari Ya Waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.